ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Duk addu'an da za ka yi a duniya, kowane irin addu'a ne, sai ka samu dai kana neman lahira, ma'ana ka nemi lahira ka samu aljanna. Kuma duk addu'a da za ka yi dai, ko baka faɗa da larabci ba, ba wanda yake so ya shiga wuta. Akwai? To shine wannan addu'a ya ƙunshi a baka duniya, a baka lahira. Damun ƙarshen addu'a kenan. Ki zauna lafiya da mutane, ki gama lafiya da mai gidanki, ki rabu lafiya. In ya riga ki mutuwa, ya rabu yana farin ciki da ke, ya rasa, wato ya tafi ya barki. Ke ma ki yi tunani, ke ma za ki zo wajen shi. Amma waɗansu matan mijinsu ma na duniya ya sake su, ɗura masa ashar, tasa-tasai, suna tasa-tasai suna zagin shi. Wani ma miji ya mutu amma za ta ɗura masa ashar a cikin mutane. A ce haba wance ya mutu kuma me zaki haka? Ba gaba da gawa ai. Ai duk mutumin da ya mutu gaba ya ƙare. Abin da aka yi daɗin can ma a roƙa a yafe. Shi yasa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Azumi fage ne wanda Allah yake yafe ma mutane rahama. Kai ko ƙasan da ba musulmai ba ne, idan lokacin azumi ya zo sai ka ga generation, sai ka zama yanayin ya canja. Ko ba hatta da ba musulmai ba suna samun benefit wato na azumi, suna samun karuwa dalilin yin azumin watan Ramadana. Kai bari in gaya muku, hatta gwamnati, hatta federal government, idan azumi lokacin azumi zaka ga tashi daga government workers, daga tashi wajen aiki ana ɗan ɗaga musu kafa, saboda an san kuna azumi. Ƙasashe ba ma Afirka ba, ƙasashen duniya zaka ga an ce eh yes, akwai masu azumi, a ɗan ɗaga musu kafa, sai ka ga ana ɗaga musu kafa suna tashi da wuri. Albarkacin Ramadana, albarkacin Ramadana yanayin yana canjawa, tausayi na mutane. Kai bari in gaya muku, a Ramadan, wato dalilin Ramadana, wato babu sex chat. Sex chat ɗin na ma ba a yin shi. Za a ce kai ana Ramadana fa, bari sai mun sha ruwa. Dalilin Ramadana wuraren barasa ana rurrufe su, in ma za a sha sai an aje azumin nan kafin a sha da dare. Masu yin party, cocktail party, picnic, kun gane, get together a je, ko za a yi wallahi sai an sha ruwa kafin a yi da dare. Kaga ana samun canji da yawa. Ba ku gane ba har yanzu abin da azumi ke kara ba? Har yanzu dai idan ana azumi za ka gani idan alheri za ka gani ana koyarwa wanda ba musulmi ba ma alherin ka yana kusa da shi za ka ba shi abu. Wani zai samu ya ba ma wanda ba musulmi ba ma ɗabi'an kyawawan ɗabi'u, za a gani kyawawan ɗabi'u. To shine kyawawan ɗabi'un ake so wannan training ɗin ɗabi'un nan, har in dai zaka daina caca ka kai wata ɗaya, to ashe in zaka daina, wato kana so ka bar shi gaba ɗaya, kaga bai zai maka wahala ba tunda ka yi training ka iya bari na wata ɗaya. Har in zaka bar zina har ka yi training na wata ɗaya baka yi ba, to in kana so ka bari zaka iya bari gaba ɗaya. Har in kana so ka bar sata, tunda ka bari na wata ɗaya ka samu training, in kana so ka bari zaka bari gaba ɗaya. Har in kina so ki bar lesbian, har in kika bari na wata ɗaya, to ai kin yi training inda za a bari, kin samu ƙofa, gobe sai ki bari na wata 2, jibi ki bari na wata 3, wata rana ma sai ki bari na wata 6, wata rana sai ki bari gaba ɗaya. Kuna ganewa? Mai ludu in yana so ya bari wata ɗaya ba zai ludu ba, wata ɗayan nan kaga ya training, in yana so ya bari ya bar na wata 2 zai iya bari tunda ya iya bari na wata ɗaya. Kun gane? Me shi yana so ya bari tunda ya bari na wata ɗaya, in yana so ya bari zai iya bari. Kai idan ma baka gane wannan ba, har in dai mutum shaye-shaye zai iya bari tun daga safe zuwa yamma na dare, to zai iya bari na kwana ɗaya. Kun gane wannan hikimomi da azumi yake nuna ma mutane? Kun gane abin da yake yi ko ku gane ba? To wannan shine azumi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu zaman lafiya. Masu bukatu na alkhairi Allah ka biya musu, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya.
Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba mu ladan da zai ba masu azumi. Allah ya sa yana daga cikin masu ya wanda muna daga cikin wanda ake yafe musu a cikin Ramadana. Allah ka sa muna daga cikin wanda ake yafe musu cikin Ramadana. Allah ka sa muna daga cikin wanda ake yafe musu cikin Ramadana. Allah ka karɓi ruku'un mu. Allah ka karɓi sallan mu. Allah ka karɓi sallan mu. Allah ka karɓi zikirorin mu. Allah ka karɓi hailalan mu. Allah ka karɓi istighfarin mu. Allah ka karɓi tausayin mu. Allah ka karɓi imanin mu. Allah ka karɓi ayyukan mu da sana'o'in mu. Ka sa musu albarka, ka sa mana albarka da yaran makarantun mu, ka sa musu albarka, sa muku albarka da matan aure, a sa muku albarka da mazajenku. Allah ka sa mana albarka masamarinmu. Allah ka sa mana albarka masamarinmu. Allah ka sa mana albarka ga matasanmu. Allah ka sa mana albarka ga 'yan matan Najeriya da na Afirka. Allah ka sa mana albarka da zaurawan Najeriya da na Afirka. Allah ka sa mana albarka da iyayenmu da na Afirka. Allah ka sa mana albarka da shugabanninmu da na Afirka. Allah ka sa mana albarka da na gaba da mu albarka. Allah ka sa ma forces ɗinmu na Najeriya albarka.